Ce ka ce.
Asali da jam'iyyu suka duka domin zaɓen fidda gwani na fito da ɗan takara na shugabancin ƙasa na ita jam'iyyar PDP ce ta bila tana tantance ɗan takarar shugabancin ƙasa guda ɗaya. Sai dai tuni kwamitin tantancewa na APC ya tantance 'yan takarkarin da suka haɗa da gwamnoni da ma 'yan majalisa mutum 2,990.
A ƙarshe dai jam'iyyar haɗaka ta ADC ta bara tana ɓamɓare ɓamɓorin ɓoye-ɓoye game da irin cikukuyar cunar junan da aka samu tsakanin Rotimi Amaechi da Peter Obi kafin ficewar Peter Obi daga jam'iyyar daga baya. Yayin da aka ji Peter Obi da ya fice shi da Kwankwaso na kwankwasar Kwankwason da ya ce digiri na ukun da Kwankwaso ke alfahari da shi a Najeriya ba shi ake yayi ba.
Bayan samun lakan da laku-laku a tafiyar shari'ar sahihancin takara ko akasi na tsohon shugaban ƙasa Jonathan, kashe-kashe dai kuliya manta saba ta ɗage sauraron shari'ar. Har matan na faɗin cewa waɗanda suka shigar da ƙara su ba da naira miliyan 1. Asalin da shi Wazirin Adamawa na ADC ya bula yana faɗi wa gwamnatin tarayya na cewa tun wuri ya kamata a sako tsohon gwamnan Nasiru Ahmad El Rufai.
Sa'o'i kaɗan da aka ji shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na tintintinin tuna wa 'yan jam'iyyar APC da ke shirin zaɓen fidda gwani cewa su taka sannu, kada a yi ko a mutu ko a yi rai, kuma banda cikukuyar cunar juna. Jam'iyyar ta ce ta ƙara ɗage zaɓen fidda gwanin kamar da ta shirya shi a baya.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka Ce wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Loli Kare ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masaro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Juma'a ta babbar ranar 4256 tintin. Maganar kai kawo na fafutukan gwamnoni na ganin sun dafe kujerun majalisar dattijan Najeriya ne hango gwamna Umara Zulum na jihar Borno. Yana ƙara suka cewa shi fa ba wannan ke gaban shi ba, maganar ɗinkewan 'ya'yan jam'iyyar APC ne da 'yan takarkarinta. Da ma dai fafutukan tabbatar da ganin cewa an samu zaman lafiya a jihar Borno ya sanya dolen dole ya ajiye maganar takarar shi. Tuni dai alkalima ke na da cewa an yi rabebeniyan takarar ba tare da gwamnan Umara Zulum ɗin ba. A cewa shi dai 'yan uwa da magoya baya da ma da iyali sun yi ƙoƙari na ganin na taka takarar neman kujerar majalisar dattijan Najeriya. Amma kiri da muzu na kyakan domin fafutukan tabbatar da ganin cewa an ɗinke a jam'iyyar APC ba a samu matsala na kai kawo ba. Sai dai can ita jam'iyyar Labour Party ce ta ɓula tana kafa kwamitin da ta ce zai tantance mata 'yan takarkarinta, domin ba da dama a gudada zaɓukan fidda gwanin da zai fito da 'yan takarar da za ta miƙa hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa. Tuni dai jam'iyyar ta kafa kwamiti na mutum takwas, ƙarƙashin Nenadi Usman da sakataren jam'iyya Iheanacho Obioma. Mutum takwas da Labour Party ta kafa cewa lalla ilalla su za su tantance mata 'yan takara da ma dai kula da zaɓen fidda gwani sun haɗa da Mrs. Oluchi Opara, Muhammad Salisu, Mrs. Martina Umana, Mrs. Deborah Yusuf, Chibuzo Okereke da Olu Ewo. Sai sakataren jam'iyyar Obioma da zai zama sakataren kwamitin. Za a dai tantance 'yan takarar majalisar tarayya da shugabancin ƙasa 22 ga watan Mayu. Can kuwa a gefe guda shi minista da ke kula da harkokin ma'adinai a Najeriya da dai bula yana tabbatar da cewa irin tsare-tsare da ma dai gaggabar da shugaba Tinubu ya yi wa fannin tattalin arzikin Najeriya da sabbin tsare-tsaren da ya shigo da su fa dukkaninsu tsare-tsare ne na tabbatar da ganin cewa ko da za su azabtar da 'yan Najeriya da zama masu tsaurin gaske, amma dai su suka kamata da cancanta wa tsarin tattalin arzikin Najeriya da hali da ya tsinci kanshi a ciki, da dolen dole aka yi tsarin da ko da zai tafi 'yan Najeriya, amma dai zai gyara da tada komaɗa tattalin arzikin Najeriya Da zai ci gaba da tafiya da takwarorin shi a duniya. Shi kuwa tuni shugaba Tinubu da bayyana a Ruwanda ya bula yana ƙarin hasken cewa zan ci gaba da aiki tukuru domin tabbatar da ɗinkewa nahiyar Afirka, samun zaman lafiya da ma dai tabbatar da ganin cewa ƙasashen su ci gaba da cin gashin kansu da yin tsare-tsaren da zai gyara hulɗar diplomasiya tsakanin ƙasashen nahiyar Afirka. Daga jihar Yobe kuwa, tuni rahotanni kenan da cewa jam'iyyar ADC ta zaɓo tsohon kwamishinan hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasar, ta ce bayan ta da tantance 'yan takarkaru da madai fafutuka na yin sulhu, a ƙarshen ƙarshe dai jam'iyyar ta tsayar da Kasim Gana Gaidam a matsayin ɗan takarar gwamna na jihar Yobe a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ADC. Sakataren jam'iyyar ADC a jihar Yobe, Mamu Alhaji Muhammad ne da ya tabbatar da hakan. Da cewa shi dai mun yi matsaya kuma ko ɗan takara ya aminta da cewa mu tsaye da shi a matsayin ɗan takarar neman kujerar gwamnan jihar Yobe. Sai dai ta jam'iyyar matasan nan ta Youth Party ce dai ta tana tabbatar da cewa ta zaɓi ranaku da za ta gudanar da zaɓenta tun daga gunduma zuwa tarayya na shugabanta da za su ci gaba da jan ragamar wannan jam'iyya na gudanar da zaɓukan fidda gwani da ma dai tantance 'yan takaranta. Jam'iyyar dai ta ce ta zaɓi ranakun 16 ga watan Mayu, 20 ga watan Mayu, 23 ga watan Mayu a matsayin da za ta gudanar da zaɓe domin ciren shugabanni na gunduma da ƙaramar hukuma, jiha da ma dai na tarayya. Da ce wata gangamin jam'iyya a tarayya zai gudana 23 ga watan Mayu. A da haka take faɗi 'ya'yan jam'iyyar su yi dukkan mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa sun shiga a zaɓukan da za su gudana.
Da sai kuma gefe guda da irin kwarmata kwarmato da kwarorotan kwashe kafafun 'yan Najeriya da ake ta faman yi game da maganar wutar lantarki a tarayyar Najeriya. Kamfanin raba wutar lantarki na tarayyar Najeriya TCN ne bayyana na ga 'yan Najeriya cewa Najeriya ta ƙara samun ƙaruwar wutar lantarkin da ya kai akalla megawatt 600. Na cewar shugaban hukumar tattara wutar lantarkin tarayyar Najeriya Suleiman Abdulaziz. Wannan wata nasara ce ta hukumar wutar lantarkin tarayyar Najeriya da za ta taimaka matuƙa wajen ganin an ƙara inganta wutar lantarkin wannan ƙasa.
Da Najeriya da yango kamfanin rarraba wutar lantarkin Najeriyawa ɗaya cikinsu na ƙara hasken cewa wutar lantarkin Najeriyawa ya ƙaru da megawatt 600. Kaka cewa ya da dariya ya ce a Najeriyar Najeriyawan tuwon Najeriya su za a tambaya cewa shin wutar ya ƙaru ko kuwa a'a. Wannan ƙaruwa ma dai ko da Najeriyawan suna murna da tafi. To na ɗan taƙi ne in ji ɗan Najeriya, domin kwana 2 za ka ji yayi kar. Magana ce dai ta cewa ana samun garari ma harkar wutar lantarkin nan da rarraba shi. Masu ci su ƙoshi hani'an suna da yawa, ya sanya tsarin wutar Najeriya ba zai taɓa zama garandan ba. In ko ya zama garandan, to mita ce kuma za ka ji a jika kuɗin unit, in ji ɗan Najeriya. Amma kuma menene ɗan Najeriya ya ce namu ido. An dai yi sabon minista na wutar lantarki shi ma da ya ce zai gyara ta a wata 3. Aka fara mai gwaikwai ya ce ya janye kalamai ne. Haka dai fannin wutar lantarkin Najeriya wa yake ci gaba da ganin masu dafe shi. Ga tsohon minista Sale Mamman ya sunkuya da miliyan 33,000, in ji kuliya Manta Saba na Zungeru da Mambila. Hukunci shekaru 75 a gidan kaso, amma dai ya ware. An da yanke hukunci amma baya kuliya Manta Saban. Duk da harkar wutar lantarkin Najeriya waɗanda ake ja a yi hadiya. Najeriya ya ce Allah dai ya kawo wanda zai gyara wutar lantarkin Najeriya wannan. Ya sanya tabaran ba sani ba sabo ba siyasa. Dan inda siyasa wutar lantarkin Najeriya bai gyaruwa daɗa.
To sai dai game da maganar zube ban ƙwaryar zube abun ana san barka da kuma yadda gwamnatin gwamna Mara Uba Sani ta gaji gwamnatin lokacin da aka ci bashin da ya tada hankali, musamman da bashin da ya masar dokokin jihar Kaduna suka bincika kuwa. Shugaban kwamitin ilimi na masar dokokin jihar Kaduna kuma dan masar ƙwaryar Zaria, Barista Mahmud Lawal Ismail din aka da Bola Ige ne ya ce ya zama wajibi a gaya wa duniya cewa tsarin tattagar talaka tsarin ilimi na gwamnatin gwamna Malam Uba Sani ya sha bamban da na jihohi da dama a wannan ƙasa. Yana mai cewa wannan kuma ya faru ne a daidai lokacin da tsohuwar gwamnatin da gwamna Malam Uba Sani ya gada ta timurmusa jihar saboda irin basukan da ta ciyo.
Mun je Lagos program da wasu 'yan majalisar Lagos, sai muna fira da su akan ɓangaren ilimi. Sai ɗan majalisar Lagos ya ce mana su a Lagos babu abin da ce sai su gode mu gwamnan su. Nace me gwamnan ku yi? Sai ya ce mun duk wani ɗalibi da yake makarantar kwana a Lagos na secondary school, duk time zai biya ₦70,000 na abinci da accommodation. A shekara kaga a session zai biya 210,000. Ya ce ɗalibansa suke jami'a da best pay da registration komai gwamnati ya rage ya mai shi na kana medicine ba za ka kashe abin da ya kai ₦900,000 ba. Yana murna sai ne dariya. Na ce ah, To ai mu gwamnati dan aljanna kenan. Na ce duk wani makarantar boarding school a Kaduna ba ɗalibin da yake biyan ₦10. In fact, idan ɗalibi ma aka gama karatu, akan ba shi kuɗin moto kuma gidansu. Ya ce mene? Na ce ana ba shi kuɗin moto kuma gidansu. Na ce jami'ar jihar Kaduna best space ɗinta bai wuce ₦10,000 zuwa 20,000 ba. Na ce na nuna masa sekula, na ce kwalejin kimiyya da fasaha na Nuhu Polytechnic da ke Zaria sai rage best space daga 12,000 ya koma 6,500. Na nuna mishi, ya ce a'a, ya ce to ku ce ku kyauta yan aljanna ne kawai. To ina son nuna maka cewa duk ƙasar nan babu inda ake karatu da arha, inda ake karatu cikin kwanciyar hankali, inda aka samu gwamna mai mutunci, mai kima, mai tausayi irin jihar Kaduna. Banda motoci da aka kawo don ɗiban ɗalibai da ma'aikata da malamai kyauta. Ka je Kaduna kai lissafi, a duk rana naira nawa ake rage ma mutane na wahalun kuɗin moto. Malamin da yake Kawo yana aiki a Kabala, malamin da yake Kabala yana aiki a Kawo. In kai lissafin kuɗin mota ake musu a duk sati, ana rage ma mutane sama da naira miliyan 250 ne, wanda a tarihin Najeriya ba taɓa samun gwamnati da ya ba sai Malam Uba Sani. A tarihin Najeriya ba a taɓa samun gwamnan da ya ka kyauta sai Malam Uba Sani. Wannan kaɗai ya kamata al'umma su gane cewa Malam Uba Sani alheri Allah ya kawo masa a jihar Kaduna.
Barista, wasu na mamaki, ku ne 'yan majalisa, ana magana cewa farkon zuwan gwamnatin nan ana ta kuka ai ba ma kuɗi saboda bashin da ake biya, kuma yanzu sai ana ta jin ayyuka ko ta ko ina, wasu na cewa to ta ina?
To alhamdulillahi, idan kana da kyakkyawan niyya to sai Allah ya buɗe maka. Idan kana da kyakkyawan manufa sai Allah ya buɗe maka. Idan kana da tausayin talaka sai Allah ya buɗe maka. Idan kana da niyyar yin adalci sai Allah ya buɗe. To duk wani halayen Malam Uba Sani. A lokacin da Malam Uba Sani ya zama gwamna, ka je ka bincika. Watan farko sai da aka yi karo karo aka iya biyan albashi. Wata na biyu sai aka yi karo karo aka iya biyan albashi. Sai ga mu yan majalisa muka ce a kafa kwamiti, shin a bincika wai shin kuɗaɗen da ake cewa an kashe an yi aiki aibu, wai ina kuɗaɗen suke, me aka yi? Sai mu gano kawai tsabagen sata ne aka yi da zalunci da almundana.
Amma sun ce kamar ba ku ji ta bakin su ba.
Ai duk wani mun gaita sama da mutane 50, sai mutane 50 a cikin su mun gaita. Kuma muna da video clip, muna da record da komai na duka jawaban da kowa bi. Ba maka misali, idan ka ɗauko bashin da aka ansa aka makala biyan bashin da asusun tara kuɗin jihar Kaduna a jihar Kaduna, ka san babban sata ne da zalunci. Ka ce ka ansa bashin naira biliyan 20, ka ƙara wata biliyan 20 ba tare da amincewar majalisar jiha ba, kuma kuɗin ba zai shigo cikin asusun jiha ba. A'a, kuɗin ka ce a biya wasu mutane ne wanda mutane baka iya kawo aikin da suka yi ba. Na farko dai kuɗin ma bai shiga asusun jihar Kaduna ba. A doka in ka ci bashi, jiha ta ci bashi, sai kuɗi ya ce cikin asusun ta, sai kuma sai ta faɗa me za ta yi. To kuɗin ma bai shiga cikin asusun jihar Kaduna ba, kuma ka ce jihar Kaduna sai za ta biya bashin, kuma ka ce a asusun tara kuɗin jihar Kaduna ita ce collateral, kuma ita za ta biya kuɗin, kai ta yin akaunin zuwa wannan kuɗin. Kaga it means cewa duk kuɗin za ta tara jihar Kaduna in ta raba jihar ba ta amfani shi babu.
Wakilin al'ummar ƙwaryar Zaria Masar dokokin jihar Kaduna kuma shugaban kwamitin ilimi na Masar dokokin jihar Kaduna, Barista Mahmud Lawal Ismail da aka sani da Bola Ige kenan. Lokacin da yake kan haske game da irin tsarin tsamo ilimi daga damuwar da gwamna Malam Uba Sani ya gada a jihar Kaduna. Ta da irin cimimiyo curin bashi da sauran halin haula'in da gwamna Malam Uba Sani ya tsinci jihar Kaduna bayan an rantsar da shi. Domin jin waɗannan da sauran batutuwa daban-daban kuma a kasance da mu a shirye-shiryenmu da muka saba kawo duk ranar Asabar da ƙarfe 10 dare a gidan rediyo Nagarta da kuma Alheri Rediyo. Yayin da gidan rediyon Invicta kuma zai kawo shirin da ƙarfe 10:30 daren ranar Asabar. Gidan rediyo na Freedom kuma ya kawo shirin da ƙarfe 9 dare.
To sai dai a gefe guda shalkwatar jam'iyyar PDP ce ta tana tabbatar da cewa a sa'ilin da ake gudanar da zaɓen ciro na 'yan takarkaru a tsakanin jam'iyyu a wannan ƙasa, ita ma dai a ɓangaren ta tana fafutukan tabbatar da ganin cewa ta yi ciro na zaɓin ɗan takarar shugabancin ƙasa da ma dai sauran 'yan takarkarin da za su ci gaba da jan ragamata. Jam'iyyar da ke ɓangaren Abdulrahman Muhammad na ɓangaren Nyesom Wike tana tabbatar da cewa tsare-tsaren ta na tabbatar da ganin cewa ta yi ciran ɗan takarar shugaban ƙasa, gwamnoni da ma dai 'yan majalisar tarayya da jihohi. Shiri ya riga ya nisa domin tabbatar da ganin cewa ta zaɓo su, ba za ta yi ta bar wani gurbi na wata kujerar da ba za ta ɗaura ɗan takarar da zai yi mata takara ba. Tuni dai jam'iyyar ta ce ta tantance 'yan takarkarin neman kujerar gwamna da daman gaske a jihohi da daman gaske. Za kuma ta gudanar da zaɓen fidda gwani na takarar shugabancin ƙasa 26 ga watan Mayu. Sailin da na gwamnoni za ta gudanar da shi 24 ga watan Mayu. Yanzu dai tana da ɗan takara Kefas Rafik daga Plateau, Onobu Oba daga Abia, Mustapha Sule Lamido daga Jigawa, David Emmanuel daga Nasarawa, Oladimeji Alasan daga Kwara, Alex Ladan daga Plateau, Sai Adamu Usman Muhammad daga Bauchi, Suleiman Bolatile Kawu daga Kwara da kuma Muhammad Bello daga Kano. Sai dai can a gefe guda, tuni ita jam'iyyar APC da ta tantance 'yan na gani ina so a takarkaru daban-daban tana tabbatar da cewa ta tantance 'yan takarkarin neman kujeran gwamna mutum 30, ciki har da Hope Uzodinma da Siminalayi Fubara. Jimilla dai jam'iyyar ta ce ta tantance mamurada takara ƙarƙashin ta mutum 2,980 waɗanda za su fafata a zaɓen fidda gwani da za ta gudanar nan ba da jimawa ba.
Daga shiya ta ɗan jihar Kaduna kuwa, taron dandazon dire aƙidu da manufar maganar taka takar masarjan tare Najeriya cikin jam'iyyar APC a shiya ta ɗan jihar Kaduna na tsohon masokilan tare Najeriya Ikara da Kubau, Honorable Yusuf Bala ya kaddamar ne, ya hangi wasu daga cikin jami'an yaƙi neman zaɓe ko kuma coordinators da aka kaddamar, musamman da waɗanda suka fito da kanan komun Lere, Honorable Sani Fariya, da kuma karamar kumar Kubau da aka sami Malam Shehu Lida da Malam Abdullahi Tanko, da karamar kumar Ikara sun tai suna cewa:
Jama'a, wallahi tallahi mu gode mai. Abin da yasa na ce mu gode ma shi wannan dan takara, ba ya taimaki kanshi ba ne, ya taimake mu ne. Irin samun jajirtacce wanda zai sacrifice ga al'ummansa, ya fito ya ce yana nema ma al'ummansa, ya kwata musu yanci a zone ɗin shi, wallahi tallahi mu gode ma Allah. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Kuma insha Allah muna tabbatar maka da cewa kamar yadda ka jajirce, za mu jajirce 100% mu ga cewa ka samu nasara. Allahumma lakal hamdu kulluhu wa lakal mulku kulluhu, biyadikal khairu kulluhu, ilayka tarji'ul amru kulluhu, alaniyatu wa sirruhu, ahlu an tuhammada, innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul
Babu abin da za mu ce ma wannan bawan Allah jajirtacce, Right Honorable Yusuf Bala Ikara, sai dai godiya, musamman mu 'yan Zone 1, domin ya fitar da mu kunya kuma ya tabbatar da cewa waɗannan ƙananan hukumomi da suke wannan Zone 1 lalle za su iya, kuma suna kishin kansu, kuma suna son junansu. To fatanmu sai mu zama tsintsiya maɗaurin ku ɗaya domin mu tunkari wannan ƙalubale da yake gabanmu, wanda idan har Allah ya sa ya kai ga wannan matsayi na sanata mai wakiltar Zone 1, to alal haƙiƙa waɗannan ƙananan hukumomi takwas za su samu kyakkyawan wakilci, domin ya yi a baya an gani.
Ina kira ga shiya ta ɗaya, uwar shiyoyi a jihar Kaduna, domin senatorial district ta Zone 1 ta fi duk wata senatorial district da ke jihar Kaduna yawa. Ko da an yi mazaɓu daidai, an yi ba a yi akwatuna daidai ba, sannan kuma ba a yi yawan jama'a daidai ba. Saboda haka muna da cikakkiyar damar da za mu ba da wannan bawan Allah ya zama distinguished senator da yardar Allah. Mu tuno tarihi, domin tarihi wajibi ne maimaita kansa. Right Honorable Yusuf Bala, a lokacin da ya tsaya takarar House of Reps, Ikara Kubau constituencies, ya samu ƙuri'u da gagarumin rinjaye wanda kusan duk Najeriya ba a samu ɗan da ya samu ƙuri'u irin nashi ba. Saboda haka wancan tarihi da ibara a Najeriya gaba ɗaya muna so ya maimaita kansa. Ba za a ce mukamai muhimmai masu yawan gaske, minista, mai girma gwamna, mai girma sifika, duk a ce sun bujuro a ƙaramar hukuma guda, sannan kuma sanata a kasa taimaka mana a kai mana shi local government bakwai ɗaya daga cikinsu. Saboda haka muna kira ga bayin Allah da ke wannan wuri su taimaka su kalli wannan roƙo domin mu sami equity. Wannan shine muhimmin bayani. Allah Ubangiji ya dafa mana, Allah ya kai Honorable Yusuf Bala ga matsayin distinguished senator a shiya ta ɗaya da yardar Allah.
Wasu daga
Cikin jami'an yaƙin neman zaɓe ko kuma coordinators a turance na yaƙin neman zaɓen neman kujerar ɗan masarjan tare Najeriya cikin jam'iyyar APC da tsohon ɗan masaukilan tare Najeriya karamar hukumar Ikara da Kubau, Honorable Yusuf Bala Ikare kaddama kenan, lokacin da suke jaddada wa duniya cewa akwai mafita idan an yi zaɓen fidda gwani aka lalubo Bala a matsayin ɗan takarar masarjan tare Najeriya daga shiya ta ɗayan jihar Kaduna da ake ta shirye-shirye.
To sai dai can daga kuliya manta sabon da ke sauraron shari'ar neman hana tsohon shugaban ƙasa Jonathan taka takarar neman shugabancin ƙasar nan. Rahotanni dai sukan go kuliya mata sabon tana ɗage sauraron wannan shari'a da a ce wata dai har yanzu akwai sabon lala. Mashari'a Peter Udolifune da yake sauraron wannan shari'a. Da coci dai rashin ganin hukumar shi da zaɓe mai zaman ta ƙasa a gaban kuliya manta sabon da tana cikin waɗanda aka shiga da ita cikin jerin waɗanda ake ƙara. Ya sa dole a ɗage sauraron shari'a kamar yadda aka ɗage shi a 11 ga watan Mayu. A sailin da Attorney General, ministan shari'a, ya faɗi cewa shi fa ba a faɗi mishi cewa ana ƙaran shi ba, duk da cewa yana ɗaya daga cikin waɗanda ake ƙara. Tuni dai Lifin ya ɗage sauraron shari'a zuwa 18 ga watan Mayu, a daidai lokacin da lauyan Jonathan Chris Uche ya ce ya kamata kotun ta yi fatali da wannan ƙara tun da dai masu ƙaran nan sun tsaya su kare, a kuma ba shi diya na naira miliyan 5. Sai dai can a gefe guda shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, kuma ɗaya daga cikin mamurada takarar neman shugabancin ƙasar nan ƙarƙashin jam'iyyar ADC ne ya bulla. Yana ƙara suka cewa ya dai kamata hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashi da sauran laifuka ta ICPC tun wuri fa ta sako tsohon gwamnan Nasiru Ahmad Rufai, domin dai dukkanin alamu suna nunar da cewa kamu aka yi mar irin na siyasa. Mai magana da yawun Wazirin Adamawan Phrank Shaibu ne da ya tabbatar da hakan, da cewa shi dai ci gaba da riƙe tsohon gwamnan Nasiru Ahmad Rufa'in zalunci ne karara kuma babu dalili kwarara. A salin da al'ummar musulmi ke shirin shagulgulan babban sallah. Da wannan dai a cewa shi abin takaici ne da za a ce gwamnati tana amfani da cibiyoyin gwamnati wurin cimma muradin ta na siyasa. Sai dai koma menene, tsakaninmu da masu sauraro akwai alƙawarin na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Daga babban birnin tare Abuja kuwa, sa'o'i kaɗan da aka ji shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na gaya wa jigajigan jam'iyyar APC cewa a taka sannu maganar zaɓen fidda gwani na 'yan jam'iyyar, kada a rufe ido a ce ko da rai ko da me ko da me sai an dankar 'yan takarar da ake so saboda ka a yamutsa jam'iyyar ne. Ya ce a yi taka tsantsan, a yi a hankali, kada a rikirkita jam'iyyar APC. Ya ce masu adawa fa suna nan suna kallon ganin yadda za mu yi zaɓen fidda gwani a wannan ƙasa. Tinubu da ke tilawar tankin tankar tunkuɗe ta taburza da ake ganin za a iya fuskanta zaɓen fidda gwanin jam'iyyar APC, ya ga yaran kataka fitanin shugabannin cewa a yi ƙoƙari na ganin an jaraba yarjejeniya ta consensus tukuna. Nazaran ta yi gaddama ta yi daga, kada a ta da ƙura, a tafi fagen fafatawa kawai a yi zaɓen fidda gwanin da ya ce ima dai mutum ya ci ne ko ya faɗin. Da ya ce wanda suka ci kada siyasi kafafa da tinkawon cewa su sun tattake saura wajen lashe zaɓe, waɗanda kuma suka sha ƙasa kada su fusata su fice a guje. Da cewar Tinubu za a iya lallaba kowane ɓangare don tabbatar da an tafi tare. Yana mai cewa duk ƙoƙarin da za a yi na ɗinke barakar jam'iyyar APC shi ake nema, kuma bai kamata zaɓen fidda gwanin ya bari ta rikirkice ba. Tinubu na gama wannan tilawa ne kuma sai ga jam'iyyar APC na gaya wa duniya cewa ai zaɓen fidda gwanin da aka shirya yi a wannan rana ta Juma'a ma an ƙara hankaɗa shi zuwa Asabariya. Da wata majiya ta ce wannan ɗage zaɓen fidda gwani na 'yan masaukilan tarayyar Najeriya a cikin jam'iyyar APC a wannan ƙasa ya biyo bayan labarin ƙarƙashin ƙasa da ya ce ƙoƙarin da ake na samar da matsaya ta consensus yana ci gaba da gabza karo da tasgaro a wasu yankunan Najeriya. Da wasu daga cikin wanda suka siya takardar sha'awar taka takarar jam'iyyar APC suka ce ba abin da za su haƙura su bar wani ɗan takara kawai sai an je an fafata. Jam'iyyar APC dai ta yi ƙoƙarin ƙwaƙulo wannan mafita ne don rage kuɗin da za ta kashe wajen zaɓen fidda gwani. Ganin cewa ƙato bayan ƙato ake sanyi kuma zai laƙume kuɗaɗe. Da aka ce tunda wasu sun tirje shi yasa aka ƙara kwana guda da nufin ƙara ƙoƙarin ƙwaƙulo mafita, idan kuma ta tirje to a ware kuɗaɗe waɗanda za a tura wakilan da za su gudanar da zaɓukan da za a yi na fidda gwani na ƙato bayan ƙato a jihohin Najeriya. Da wannan kuma shine abin da za a zira idan ganin an yi a ranar Asabar nan da 'yan ƙasa suke shirin shan kallo. Kallon kuma shi ake ci gaba da sha a cikin jami'un adawan da ake ganin ya kamata ne su ɗinke dukkanin barakar da ke cikin su don tafiya Tare domin karɓo gwamnati a hannun jam'iyyar APC da ke mulki a Najeriya. Da aka hangi mai magana da yawan jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya, Malam Bolaji Abdullahi, na gaya wa duniya cewa yana shan mamaki duk lokacin da ya ji ana cewa wai an nuna wa Peter Obi ba a tare ne a cikin jam'iyyar haɗaka ta ADC. Wai shi yasa ya tsallake daga jam'iyyar saboda fargabar ba za a mai adalci ba. Da Malam Bolaji Abdullahi ce idan za a adalci, a je a tambayi Peter Obi irin duk karamci da ake yi wa wani ɗan takara ko wani ɗan siyasa an yi wa Peter Obi lokacin da ya shiga jam'iyyar ADC. Da mai magana da yawan jam'iyyar ADC ta haɗaka tare Najeriya ce kai akwai kujeru ma da aka ware musamman aka danka wa Peter Obi, cikiya da sakataren tsare-tsare na ƙasa na jam'iyyar, da wanda yake nema ya yi wa jam'iyyar hidima kiri da muzu, aka ba shi haƙuri aka bai wa Peter Obin wannan dama. Malam Bola Abdullahi ya ce a gaskiya ma an kai wata matuƙa da sai da aka wayi gari tsohon ministan sufurin tarayyar Najeriya kuma tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi da ke sha'awar taka takarar shugaban ƙasa cikin jam'iyyar ya gaya wa 'yan jam'iyyar cewa shi ma zai fice daga jam'iyyar don ya lakanci kawai Peter Obi ake marari. Da cewar Bolaji Abdullahi, Rotimi Amaechi ya rungumi ƙudurin damuwa ya tafi gurin shugaban jam'iyya David Mark, ya gaya mai cewa na lakanci da Peter Obi kawai kuke yayi a 'yan kudancin Najeriya, saboda haka tunda ba adalci za a yi ba, to ni zan fice in ƙara gaba. Da cewar Bolaji Abdullahi, amma haka da Rotimi Amaechi ya ci gaba da rungumar kadara ya haƙuri, sai ga shi Peter Obi ya fice. Ya rame cewa jam'iyyar ADC ta yi dukkanin ƙoƙari wajen ganin an dunkule an tafi tare domin dunkule wacce mafita, amma dai sai gashi an wayi gari wani ɓangare ya balle cikin jam'iyyar da ya ce a gaskiya su 'ya'yan jam'iyyar ba haka suka so ba. Sai dai duk da bantarewar ɓangaren Peter Obin kuma Peter Obin ya fito yana sukar ɗaya daga cikin 'yan wanda suka bantare tare, wato Sanata Rabiu Musa Kwankwason da ake tunanin shi ne zai taka wa Peter Obin takarar mataimakin shugaban ƙasa. Peter Obin da ya fito sarari yana sakin harsashi ga Rabiu Musa Kwankwason da ake ganin suna tare a wata hirar da aka saki daga bayan da suke cewa kamar wai tsohuwar fira ce, inda aka ji Peter Obin na cewa idan Rabiu Musa Kwankwaso na kirarin cewa shi dakta ne ko kuma yana digiri na uku, lallai ni Peter Obi ba ni da digiri na uku kamar inda shi Rabiu Musa Kwankwaso ke kirari, amma dai ya kamata a gaya wa duniya ba digiri na uku ake yayi yanzu a wannan ƙasa ba. Peter Obin da ya saki wannan magana a cikin faifan bidiyon da wata kafar talabijin ta tattauna da shi, yana martanin murɗe wuyan Kwankwaso ne a kalaman da Kwankwaso ya yi lokacin tsohuwar takarar shi cewa duk cikin manyan 'yan takarar shugaban ƙasa babu wanda yake da digiri na uku, wato PhD. Da Rabiu Musa Kwankwaso ya ce a duba wannan a matsayin abin da za a tantance domin kawo wanda zai kawo sauyi a Najeriya. Da Peter Obi ya ce eh, gaskiya akwai digiri na uku, kuma gaske ne Rabiu Musa Kwankwaso tsohon gwamna ne shekaru 8, gaske ne tsohon minista ne, kuma gaske ne ya taka wasu matakai. Amma dai kuma Peter Obi ya ce a gaya mai gaskiya, abin da ake nema shine gogewa wajen kwakulo taro da sisin da zai tattagi Najeriya zuwa tudun mun tsira. Da Peter Obi ya ce ni kuma anan ne na zarra, domin ni dan kasuwa ne da ke farawa babu ko sisi kuma in wayi gari kuɗi ko ko ina. Da cewar Peter Obi, za a iya bani dama kuma za a sha mamaki a wannan ƙasa. Irin wannan kalamai na sukuwar sukar juna tsakanin 'yan adawar da yi na ƙara rage ƙarfin gwiwar waɗanda ke shirin ganin sun dangwala zaɓe, musamman dai 'yan dangwalen da ke ganin lokaci da 'yan adawan za su dunkule guri guda don tunkarar gwamnatin Tinubu. Sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su cigaba na shine kwanaki da ake keɓe za su akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana, domin kuwa daga juma'a nan ma saura kwanaki 381 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin, da mafa za su auna awan arziki ba kiran yanku dawo gida ba tsigo su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuji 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 su da kan marafin da suke ganin sun dafen ba. Yanzu kuma dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauki aikakken rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana hauma haɓɗayin 'yan hauma na daban karantsiya hauro biya a shirin shifcin dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba na Zaɓi Sonkan da zai gudana tsakakanin Fafalo da RPC da ma sabuwar 'yar ɗisu mai ɗiya a fusace. Sai yau ga da boɗuwa ake da 'yar galgaliyan ɗiyan RPC da Fafalawan da ke bin 'yar ɗisu. Da ita ma 'yar ɗisin ke kai da kobiya na taskace ɗiya da baje hau ba haɗuwa da hambiyin bayan na ɗiyan 'yar ɗisin da ke mararin muradi na jaye gili zai hauro biyawa a hannun asirwa jabulanti na baya na RPC. Ga su mai tumbi hauro na Mallam Bukar, ga fatin abu na lambun fatu, ga lamana sai mai tsirituwa.
Da dai sauran ɗiyan 'yar ɗizinin da ke kai kawo tsiran tamun a maci sa'a ka kai mu ka duba wa gari yau waya. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birni ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Dogo ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.